Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin jerin shirye-shiryenmu inda muke tattaunawa akan al'amura daban-daban da nufin ilmantarwa da kuma faɗakar da al'umma akan batutuwa daban-daban da suka shafi ci gaban rayuwar al'umma. A yau shirin namu ya kuma samun baƙuncin Ibrahim Garba Maryam, ɗan gwagwarmaya wanda ya shuwa a kan batun rubuta takardun bin ƙwaƙwafi wadda ake cewa Freedom of Information Act, don tabbatar da cewa ya ribaci wannan doka da aka kafa don neman bayanai daga hukumomin gwamnati da ma masu zaman kansu, da nufin inganta rayuwar al'umma da tabbatarwa da cewa ana amfani da dukiyar al'umma kuma ana musu ayyukan da suka kamata a lokacin da ya kamata. A IG Maryam, barka da zuwa wannan shirin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, ita wannan doka, IG Maryam, an sa mata hannu ne ta tabbata a shekarar 2021, kuma in ce 2011. Haka ne? 2011. Bayan an daɗe ana ta bibiyar wannan doka shekara da shekaru. To, a matsayinku na 'yan rajin kare haƙƙin bil'adama da bibiyar al'amura, na san mun yi bita kala-kala akan wannan doka, musamman daga RoLAC ƙarƙashin British Council. Zan so in ji daga wancan lokaci kawo yanzu wani irin ribatar doka kai.
Ba ma RoLAC ba ne, jama'a assalamu alaikum. A yadda na fara, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ba wai RoLAC ba ne kaɗai ba suka ba mu, mu kanmu ma mun ba da bita ga mutanen karkara don saboda su san yadda ake mulkar su, yadda ake kashe musu kuɗaɗen su. Shi wannan doka gaskiya ne shekara 2011 aka yi ta, ranar 28 ga watan Mayu aka sa mata hannu. Wato idan ka duba, idan ka je kamfanin ma'aikatan gwamnati, za ka ga wani file an sa masa secret. Mu kuma muka ga cewa aka yi ta fafutuka, aka yi ta bin wannan doka a yi ta. Saboda zancen secrecy, a sirri a aikin gwamnati babu sirri. Tunda har yanzu saboda me dukiya ce ta al'umma aka baka ka wallafa, ya kamata ka fito da shi. Shi wannan doka ta Freedom of Information Act yana ba mutane dama su san yadda gwamnati take gudanar da ayyukanta, yadda take ba da kwangila, su wa ake ba kwangila, yadda take kashe kuɗi, yadda ake wasu dokoki a cikinsa ma an yi su yanzu kamar Health Trust Fund wanda aka ce a ɗebi kashi 5 na kuɗaɗen ƙananan hukuma.
Wato gidauniyar lafiya.
Gidauniyar da aika akwai bambanci. Akwai kan KACCIMA da kuma wannan.
To, waccan gidauniyar wata taimakekeniya ce.
Eh, wacce taimako, okay, to ta Lafiya wanda za a ba kashi 5 a karbo daga ƙananan ko kashi 1 a karbo daga kuɗin da suke zuwa daga federal, wato daga Abuja misali, a dan a raba al'umma, wanda aka ware kuɗin kashi 10 za a kula da ma'aikata, kashi 20 za a gyara ɓangaren gidaje na masu magani, kashi 10 kuma za a sake ba da kashi 5 da masu magunguna da malaria da sauransu wanda za a ba, wanda aka dan a sauwaƙa mutanen karkara.
Ita wannan gidauniya ce ta lafiya.
Amma kuɗin nan ana karɓa ba aiki da su, wanda muka tura Freedom of Information don mu bibiya mu ga ina ne ake aikin don al'umma su sani. Da ita gwamnati da mu masu ƙungiya dole ne mu ba wai muna so mu shiga harkoki, muna so mu taimaka mata ne ta isar da saƙo ga karkara, mutanen karkara.
To, kafin mu kai ga rubuta takardar nan, ita in mutum yana so ya ribaci ita wannan doka don neman bayanai daga gwamnati ko masana'antu masu zaman kansu, wane matakai ya kamata ya bi?
Ita wannan dokar ta akwai tsarin da ake a rubuta takarda. Idan babu tsari ma, shi sa muke son Servicom aka ce a kafa duk wata ministry ko wata ma'aikatan gwamnati ta zamanto tana da desk officer da yake kula da wannan abu. Wanda yake ba wai zancen wani abu, magana ce ta gaskiya, tunda alama a yi magana da kake yanzu misali muke a gidajen muke sa kayan alatu, ai koyi muke da abin da Allah ya ce da mu ilimi mu gidan aljanna ne muke koyi da shi. To saboda haka Allah zai tambaye mu abubuwan da muka yi. Saboda haka dan al'umma da kake mulka sun tambaya, kaga ba laifi suka yi ba. Na ɗaya dai ko ba ka yi makaranta ba za ka iya zuwa ofishin ka buga ka ce ka kawo kana so ka san ka da a ɗauki rahoton da ka yi a takarda shi wancan ofisa ɗin don ya taimaka, ba wai sai ka iya rubutu ba. Bari gaba. Sannan kuma ana so idan za ka rubuta ka tabbatar da sunanka da adireshinka wanda za a iya neman ka a mayar maka da ansan da ka bayar. To su ne muhimmin abu. Kuma ka rubuta a gaban takarda ina neman bayanan wannan a bisa doka ta Freedom of Information Act. To ita ce muhimmin abubuwa uku da ake so sannan ka faɗi abin da kake nema.
To, akwai Batu na ga cewa a nan jihar Kano dai ka yi shura wajen rubuta wannan takarda. Har wasu suna gani ma kamar kana rubuta takardun ne barkatai. Ka kai waccan ma'aikata, ka kai waccan ma'aikata. Yanzu kusan takardu nawa ka rubuta? Za ka iya sanin takardu nawa ka rubuta?
Na rubuta kusan takardu guda 80, amma mahimmancin dalilin da nake rubuta kar in zo kamar wannan kafafen labarai ina baya haka yanzu kamar yadda na ɗauko na Health Trust, ai na rubuta na tambaye su ba su ba mu, kuma doka ta bani dama in tambaya.
To, wane mataki ka ɗauka da a inda ba a baka ba?
Yanzu a inda ba a bani, yanzu dai ina kan yanzu na tambaye ofishin masu tattara haraji ma su waye consultant ɗin, saboda idan ka duba consultant ɗin nan me ya amfanin su, saboda har yanzu tattalin arzikinmu na jihar Kano ta ɓangaren haraji bai bunƙasa, sai asara muke ta yi, wanda abun baƙin ciki ma har Kebbi ma yanzu sun fi mu ma tara su da suke cikin ma wannan Jihar Kebbi sun fi wanda suke jihar.
Jihar Kebbi.
To yanzu matakin da na ɗauka yanzu mun daina yawan rubuta mu shiru mu zuba musu. Yanzu kotu za mu je muka rubuta suka sai mu roƙi alfarma kotu ta gaya mana su ba mu. Idan suka ba mu alabashi daga gaba kuma sai mu ga amara ita doka fa cewa ta yi ko tambaya ka yi ba wanda ya isa ya tambaye ka me za ka yi da shi.
To, akwai wani adadin lokaci da doka ta bayar cewa in ba a baka amsa ba ka tafi kotun ne ko kuma a duk lokacin da ka ga dama?
Akwai doka, adadin dokar da ta bayar, ta bayar idan ka rubuta an ba su kwana 7 lokacin da ake aiki banda Asabar da Lahadi.
Kwanakin aiki.
Kwanakin aiki kwana 7. Idan ba su baka ba, doka ba ta ce lallai ka tuna musu ba, saboda sun san akwai ta, sun san majalisa ce ta tarayya ta yi, kuma akwai dokoki da akwai mutanenmu a cikin majalisar tarayya da suka saka ga kenan, kuma ana magana doka ce ta Federal Republic of Nigeria. Kano kuma tana cikin Federal Republic of Nigeria. Duk wata jiha kwana 7 ce aka bayar, idan ba a baka ba akwai guda biyu, ba lallai ka je kotu ba. Za ka iya zuwa su National Public Complaint Commission, za ka iya zuwa wajen su EFCC da sauran wayannan abubuwan non-judiciary sector kenan, za ka iya zuwa kamar su Public Complaint na Kano da waye, ko kuma ka tafi kotu.
To, wane ɓangarori ne za ka iya neman bayanai a kansu kamar yadda dokar ta ƙunsa?
Dokar ɗin nan ɗaya akwai ɓangarorin da take kar ka tambaya.
Kamar wanne da wanne?
Kamar misali menene yaushe aka haifi mutum, me status ɗin rashin lafiyarsa ko kuma menene. Amma ba dokar ba ta ce kar ka tambayi ɗan kwangila ba, in dai har kuɗin gwamnati ne zai iya amfani da ita. In dai har kuɗi, ita kuma doka shi inda ka tura takarda ba su isa su gaya maka wannan doka ta yi karo da kaza. Akwai kwamiti daban da aka sa wanda su za su tabbatar maka da cewa abin da ka tambaya yana kan hanya ko baya kan hanya. Yanzu ba za ka iya tambaya, ka yi tambaya misali dai shine da ake magana security ne. Ka tambaya ka ce nawa ne 'yan sanda, nawa aka sai musu bindigu, nawa ne masu bindiga. Kaga wannan da ka ji kana so ka tambaya, mutane za su fuskanci wani abu ne na zalunci. Amma dokar ta baka dama, ina ma'aikacin soja misali, za a kai hari unguwarmu ko gidanmu ko garinmu, ina da 'yanci in tambaya a yaushe za a kai harin saboda in iya fitar da iyalaina. Dokar ta bani wannan dama. Kuma akwai shari'o'i da yawa da kai EFCC da aka tambaye su nawa ne ma'aikatansu, nawa suke biya, suka hana, suka ce private. Ina private abin da ke kuɗin al'umma? Da aka je kotu sai da kotu ta ce ta ba su, saboda ba batun kuɗi ne na al'umma ba, kai aka zo aka tambaya nawa kake ba iyalanka, saboda dukiya ce ake ɗauka da harajin mutane da dukiya ake baka ka biya ma'aikata, dole ne mu san nawa ne ma'aikatan da sauransu.
Yanzu a nan jihar Kano tun da kana ta rubuta wannan takardar neman bayanai, yanzu kana kan maganar hukumar tara kuɗin haraji don sanin ƙwararru da suke aiki a wannan fannin. So, banda nan kuma kwanakin baya ai kana ta sakawa a cikin dandali na ƙungiyoyi masu zaman kansu cewa ga takardar neman bayani ka kai kaza waje kaza, takardar neman bayani ka kai waje kaza. Daga yanzu ko kuma daga wancan lokaci da ka fara rubuta wannan takardu har 80 kawo yanzu, za mu so mu ji wane irin nasarori ka samu ta ɓangaren samun amsa daga wannan hukumomin da ka nemi bayani daga wajensu.
Na ɗaya dai mun taɓa rubuta hukumar pension takarda akan naira biliyan 20 da ta ɓata, wanda muka haɗa da hukumar chairman na pension da kuma hukumar accountant general na jihar Kano, wanda aka zo aka ɗauki abun aka yi bayani. Na biyu mun taɓa tambaya akwai an ce kuɗin rago da sallah an ce a dakata sai gwamnati ta ga dama.
Zamanin Kwankwaso.
Eh, zamanin kowace zamani ai gwamnati.
Ok, sabuwar doka ce.
Eh, gwamnati, Malam Ibrahim Shekarau shi ya wannan duk ya sauƙawa masu ƙananan ƙarfi ake ba su wannan. Mun taɓa rubuta misali Karota da ake muga suna cikin list waɗanda ake ba.
Sun amsa muku?
Ba su amsa ba, amma da muka yi bincike sai muka tabbata a miliyan 5 sun sai shanu biyu an raba ma'aikata, ita kuma dokar ba haka take a yi ba. To kaga irin wannan yana ba mu muhimmanci mu iya zuwa gaban gidaje mu faɗakar da al'umma. In ana magana transparency, ko da daidai Kano ba ta ci ba, Wanda ya faru wacce shekara da ake magana transfer da accountability da Kano ba ta samu nasara, za mu sani. Kuma muna bibiya da cewa gwamnatin jihar Kano ta yi alkawari za ta yi fighting corruption. To idan baka ba mutane bayani, ya za ka yi fighting corruption?
To yanzu a taƙaice, tunda lokaci ya kusa cin mana, kuma IG Maryam, ta yaya ne ƙungiyoyi masu zaman kansu, musamman masu rajin a tabbatar da cewa an yi abubuwa a buɗe a gwamnati, da kuma su ɗaiɗaikun al'umma za su ribaci ita wannan doka don ganin cewa sun amfana da ita?
Don yin aiki irin aikin namu na ƙungiya na tallafa talaka a jihar Kano ko a ko'ina na ne, idan baka da bayanai ba za ka iya tallafa, za ka san me za a yi ba, saboda za ka je ka yi magana abin da za a iya zuwa a ce da kai ba haka ba ne ma, a je a kai kama kotu. Ƙungiyoyi da misali ni kaɗai nake yi, yanzu kuma an samu nasara, mutanen da ake koya yanzu kowa ma har an zo an kafa coalition wanda akwai lauyoyi, akwai mutane wanda yanzu aka hana kama, yanzu an ba mu ƙarfin gwiwa mu dinga zuwa kotu, saboda muna lauyoyi su ma sun gane, saboda idan baka da bayanai yadda ake tafi da to ba za ka samu sha ba, ba za ka samu.
To, A minti 1, ana ganin batun kotu batu ne sai kana da wani abu a hannunka. Mafi yawa ƙungiyoyin nan masu zaman kansu ba su da kuɗaɗe, masu ƙoƙarin rubuta takardar nan ba su da kuɗi. To ya za su yi idan an kai matakin sai sun je kotu?
Idan kai hoɓɓasa ka ɗan fara aka je aka yi filing da akwai hukumomi da yawa irin na masu kotu, masu alƙalai, ma sorry, lauyoyi masu zaman kansu wanda za su iya taimakawa. Ba idan irin kotun nan ne da za a je a ce da kai zai kai shekara 2 shi a shi wannan summary trial ake zuwa ake a tambaye ka, a kira ka, ce me dalili ba za ka bayar ba, ka ba da hujja. An kotu ta gamsu ta ce to ba haka ba ne, in ba ta gamsu za su tilasta a baka wannan bayanai.
To, kuma IG, mun gode ƙwarai da gaske, da fatan kuma za mu samu lokaci ko mako mai zuwa sai mu ɗora insha Allah. Kuma a cikin wannan shiri za mu gayyaci ɓangaren lauyoyi don mu ji su ma wani irin fashin baki za su yi a doka, wanda bayan wannan shiri da za mu yi da muka yi da IG shi ne zai biyo baya. A madadin dukkanin abokan aiki na, ni Abu Hamisu Sani da na jagoranci shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Times TV.